Ilimin jima'i domin ma'aurata. Wannan bayanin zai taimaka musamman ga ma'aurata lokacin da kike jinin haila. Wannan zai taimaka miki domin gamsar da maigidanki cikin sauƙi ba tare da kin bar shi cikin kewarki ba. Maza na jin daɗin wannan tsotson azzakarin, wasu mazan ma sun fi sha'awar shi akan jima'i. Yanda za ki shi ne ki tabbatar da ke da harshen ki kun tsaftatu, ki tsaftace harshen ki da bakin ki saboda kar ki sa masa yaji a cikin abinsa. Zai kwanta yana kallon sama, ya buɗe ƙafafunsa, sai ki shiga tsakanin ƙafafun, ki kuma kama azzakarin ki fara lasar masa wajen kan kaciyar nan tasa. Kina sa harshen ki kina sawa a baki, kina mulmula masa, kina huhura masa. Already dai ki bari sai ta gama tashi, sai ki zauna a kan kujera, ki jingina bayanki a kan kujera, ki buɗe ƙafafunsa, ke kuma ki shiga tsakanin ƙafafunsa, ya tsuguna a kan gwiwowinki, sai kuma ki kama azzakarin ki sa a bakinki kina tsotsa kamar kina shan nono. Yanda ɗa yake shan nonon mahaifiyarsa, haka za ki dinga kama kina sha. Za ta miƙe sosai, sai ki tura ta duka cikin bakinki, ki fara tsotsar ta sosai da sauri da sauri, kuma ki dinga juyawa, kuma ki dinga jujjuyawa daga gefe zuwa gefe, za ki ga yana motsawa, yana motsawa. Shi da kanshi zai dinga tura kanshi kanki jikin shi. Kina murza ta a gabansa yanda dai kika san za ki sha. Kin san ke mace za ki dinga jin wata mace zai ji kamar a cikin gabanki yake. Nan kuma za ki zo yana tsaye, ke kuma ki tsuguna a kan gwiwowinki, sai ki kama azzakarin nasa ki sa a bakinki, ki kama kai ki fara tsotsa. In kika tsotsa sai ki tsaya, ki sa harshen ki kina zagaye wannan daidai wannan rawul ɗin na azzakarin, za ki ga ta miƙe ta tsaya cak. Sai ki tura bakinki in bata da girma sosai. In kika tsotsa kika tsotsa, sai ki taho zuwa kan wannan daidai wajen rawul ɗin azzakaran, kina zagayewa, kina zagaye shi zuwa zuciyar kaciyarsa. Zai ci gaba, za ki ci gaba da tsotsar azzakaran nasa. Za ki ga yana ta gantsare miki, yana ta wani tutturo miki ita, wato alamun yana miki nuni ne da ki ci gaba da shan ta, ki ci gaba da zuƙar ta. Ke kuma kar ki ƙasa a gwiwa, za ki ci gaba da tsotsar sa ne, wani daga nan ma sai ki ga ya kawo. Nan kuma zai zo ya tsuguna ne, ya sa gwiwoyin shi a ƙasa, ya ɗora kanshi a kan hannun kan kujera ko kan gado, sai ya buɗe ƙafafunsa, sai kuma sai ki kwanta kina kallon sama, sai ki tura tsakanin ƙafafunki, shi kuma sai ya sunkuyo ta yanda azzakarin zai zagayo saitin bakinki. Ke kuma ki lashe shi sannan da ƴan marainan nan guda biyu, sai ki damƙe ta sosai, ki dinga tura duka a bakinki kina tsotsa da sauri da sauri. Kar ki wasa wajen wannan tsotson. Nan kuma in har kina kwance, za ki kwanta ne kina kallon sama, shi kuma ogan naki zai zo ne daidai saitin kan nonuwanki. Za ki fito da tsakankanin nonuwanki. Already dama kin shafa mata mai, in ma baki shafa mata mai ba, ki tabbatar kin yi wasa da ita da hannu, ta riga da ta fara fitar da wannan ruwan, wato sperm ɗin nan, saboda ya yauƙi, wanda in kin sa ta a bakin nononki za ki ji daɗi wanda baya misaltuwa, shi ma kuma ba zai ji wannan zafin ba. Za ki sa ta a saitin nononki. Idan ma bata kawo ruwa ba ma, za ki iya sawa mai a tsakankanin nononki, sai ki sa kina sa ta kina turawa. Already kin matse nononki, sai ki sa ta tsakiya, sai kina tura kina turawa. Wannan a lokacin ma za ki ga yana zubar da ruwa. Wannan ana yin shi ne idan mace tana al'ada. Idan ma mace ba ta al'ada, za ta ya mata, maza suna son irin wannan style ɗin, saboda mata ku dinga yi wa mazajen ku, saboda za ku gamsar da su.